Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Kano ta ce tubabbun 'yan daba 200 a jihar yanzu haka sun zama 'yan ƙasa na gari. Sannan kuma ku ji gwamna Nasiru Idris na jihar Kebbi ya gargaɗi malaman addini kan shiga harkan siyasa. Haka zalika za ku ji babban kotun tarayya da ke zamanta a jihar Lagos ta ɗaure Idris Akunnaye, wadda aka fi sani da Bobrisky, a gidan gyara hali ba tare da zaɓin tara ba. Sannan kuma ku ji babban kotu da ke zamanta a birnin Ikeja a jihar Lagos ta bayar da belin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele kan kuɗi naira miliyan 50. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano ta ce kimanin tubabbun 'yan taba 200 a jihar yanzu haka sun zama 'yan kasa na gari. Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Bayero yayin da ya je fadar gwamnati a ranar Juma'a, kamar yadda Nigerian Tribune ta wallafa. Ya ce daga waɗanda rundunar 'yan sandan Kano suka kama kimanin 200 akwai barayin waya da 'yan bangar siyasa, kuma dukkaninsu yanzu sun bayar da gudumawa wajen ci gaban Kano. A cewar Abba Kabir Yusuf, tun bayan tabbatar masa da kujerar gwamnan Kano, gwamnatinsa ta dugufa wajen kakkaɓe ayyukan daba da ɓangaren siyasa tsakanin matasa a jihar. Gwamnan ya ce sun yi hakan ne saboda muhimmancin da matasa ke da shi wajen tafiyar da al'umma. Babu wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da gudumawar matasa ba. Shi yasa gwamnatinmu ta baiwa ci gaban matasa muhimmanci. A jawabinsa, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Bayero ya yaba da yadda gwamnatin Kano ke gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. Sarkin ya ba iyaye shawara da su sanya ido sosai kan waɗanda suke mu'amalantar 'ya'yansu da yadda suke shiga da fice domin saurin kakkaɓe duk wata halayya mara kyau da za su ɗauka, kamar yadda The Guardian ta rawaito. Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya gargaɗi malaman addini kan shiga harkan siyasa. Gwamna Nasir ya shawarce su da su bar amfani da membari wurin cimma burinsu na siyasa. Gwamnan ya ce yin haka ya saba wa koyarwar addinin Musulunci, inda ya bukace su da su kare martabansu. Comrade Idris ya bayyana hakan ne yayin tarban sarkin Gandu Alhaji Ilyas Bashar, wadda wazirin Gandu Abdullahi Umar ya wakilce shi. A bayyane yake wasu malamai na amfani da membari wurin cin mutuncin 'yan siyasa ko kuma cimma burinsu na siyasa. Ni ma ban tsira daga hakan ba, ya kamata malamai su janye daga aikata haka domin kare mutuncin shugabanni, in ji Nasir Idris. Ya bayyana rashin jin daɗin sa kan irin waɗannan ɗabi'u, inda ya bukace su da su kaucewa hakan domin ɗaukaka addini da kuma mutunta shugabanni. Gwamnan ya ce ya kamata malamai su kasance masu tarbiyyantar da al'umma tare da kaucewa duk wani nau'in son zuciya, kamar yadda yake a Daily Post. Wannan na zuwa ne bayan zargin wasu malamai na amfani da membari wurin aibata 'yan siyasa da kuma yabon wasu domin cimma burinsu. Babban kotun tarayya da ke zamanta a jihar Legas ta ɗaure Idris Akunnanye, wadda aka fi sani da Bobrisky, a gidan gyara hali ba tare da zaɓin tara ba. Alkalin kotun mai shari'a Abimbola ya yanke wa Bobrisky hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan gyara hali. Hukumar yaki da masu yi wa tattalin arziki zagon kasa EFCC ce ta kama Bobrisky tare da gurfanar da shi a gaban kotu kan zargin wulaƙanta takardun naira. Bayan gurfanar da shi, Bobrisky ya amsa laifukan da ake tuhumarsa da shi, inda ya nemi kotu ta yi masa afuwa. Kafin samunsa da laifin, Bobrisky ya shaidawa kotu cewa ba shi da masaniya kan dokar hana wulaƙanta naira. Alkalin kotun ya shaida masa cewa rashin sani ba hujja ba ne a doka. Bobrisky ya kuma nemi alkali da ya sake bashi damar yin amfani da shafinsa na sada zumunta wajen ilmantar da mabiyansa game da illan yin liki da kuɗi. Ina da tarin mabiya fiye da miliyan 5, zan ɗora bidiyo a shafina kuma in faɗakar da mutane game da yin liki da kuɗi. Ba zan sake yi ba, na yi da na sanin abubuwan da na yi. Bobrisky dai na iya fuskantar hukuncin wata 6 a gidan yari ko biyan tara naira 50,000 ko kuma dukan biyu. Idan ba a manta ba, a makon da ta gabata ne hukumar EFCC ta kama Bobrisky saboda zarginsa da wulaƙanta takardun kuɗi na naira. EFCC ta bayyana cewa ta gayyaci Bobrisky bayan bullan wani bidiyo da ke nuni yadda mai shekara 31 a duniya ke yin liki da sabbin banduran takardun naira. Hukumar ta ce bidiyon ya naɗo Bobrisky yana watsi da takardun kuɗi a bikin nuna wani fim mai suna Ajakaju, wadda jaruman Nollywood Ajayo ta shirya, da aka yi a ranar 24 ga watan Maris a shagon fim na Cycle Mall da ke Lekki a jihar Lagos. Sanarwar ta ce bayan ma an samu Bobrisky da aikata laifin da ake zargi a wasu tarukan sharholiya, kamar yadda EFCC ta ce bincikenta ya nuna. A cewar hukumar, Bobrisky ya amsa gayyatar da aka yi masa da safiyar ranar Laraba ya bayyana ofishinta da ke Lagos domin amsa tambayoyi.
Babban kotu da ke zamanta a birnin Ikeja a jihar Lagos ta bayar da belin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele kan kuɗin naira miliyan 50. Mai shari'a Rahman Oshodi ne ya bayar da belinsa a kan kuɗi naira miliyan 50 tare da gabatar da mutum biyu da za su saya masa. Kotun ta kuma ce waɗanda za su saya masa dole ne su kasance suna da shaidar biyan gwamnatin jihar Lagos haraji na tsawon shekara 3. Mai shari'a Oshodi ya ce dole ne mutane su kasance suna da sauran duk wasu takardun da za a buƙata kafin bayar da belin Emefiele. Alƙalin kotun ya kuma ce ya gamsu da sharuɗan belin naira miliyan 1 wadda kotun ta baiwa takwaran Emefiele Henry, wadda ake tuhuma a gaban mai shari'a Olufunke Sule Hamza na babban kotun Lagos da ke Yaba. A cewar kotun, dole ne a kai takardun belin zuwa kotun laifuka na musamman tare da yi musu rijista a ƙarƙashin tsarin kula da beli na jihar Lagos. A makon da ya gabata ne hukumar yaƙi da yiwa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta sake gurfanar da Emefiele a gaban kotu kan wasu sabbin tuhume-tuhume 26 da ke da alaƙa da cin hanci da rashawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.